Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 24. Safa da Marwa yake ta faman yi, ganin haka ba za ta fishe shi ba, ya sa ya koma ɗaki ya ɗauro alwala domin roƙon Allah mai kowa mai komai ya farfaɗo masa da muradin rayuwarsa. Su Ashraf kam duk sun bi sun damu, barin ma Ashraf da ƙirjin shi ya tsananta bugawa sai ka ce zai faɗo ƙasa. Addu'a ya hau yi yana neman sassauci gun Allah, sai ya ji ba zai iya barin gidan ba duk da neman Hanisar shi. A ran shi sai ya ji ya tausayawa amaren nan da kuma familin nan. Nan da nan ya tuna da ranar aurensa da Hanisar shi, akan an neme ta sama da ƙasa an rasa. Kuka ya fara yi kamar ƙaramin yaro, wanda ya ɗaga ma Abubakar hankali shi ma don ya san tunowa ya yi da abin da ya faru da shi. Rarrashinsa ya ta yi. Abu Sa'id shi ma ji ya yi ya ƙara tausayawa Ashraf, ya kamata ya sa shi a cikin addu'a. Ya fara karatun Alƙur'ani sannan ya shafa, sannan ya matso kusa yake tambayar su ko lafiya ya ga Ashraf na kuka sai ka ce wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ashraf ya ɗan tsayar da kukan shi ya kalli Abu Sa'id ya ce, "Aboki, ai gwara saƙon mutuwa ya riske ni da abin da ya faru da ni, a ce ruhi ta." Kasa ƙarasawa maganar ya yi saboda wayar Abu Sa'id da ya hau ruri ganin an sa Hetu. Da sauri ya ɗaga ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ruhita." Anisa ta yi murmushi kamar yana kallonta ta ce, "Tare da naka." Murmushi ya yi ya ce mata, "Ya jikinki?" Ita ma ta ce, "Ya jikinka?" Gani sun haɗa baki gun sanin lafiyar juna ne ya sa dukkaninsu yin dariya. A tare suka kama amsawa da cewa, "Alhamdulillah, sai dai kewarki da ta addabi ruhina." Dariya suka kuma yi. Ido Abu Sa'id ne ya kai ga Ashraf, nan da nan ya lura halin da Ashraf ya shiga. Ƙoƙarin miƙewa yayi don barin ɗakin, sai dai Ashraf ya kaɗa masa kai alamar a'a, kar ya tafi, ya yi zaman shi. Ba musu ya zauna ya ci gaba da waya. Hira suka hau yi, nan ta ba shi labarin yadda aka yi ta farfaɗo, sannan ta ji ana cewa shi ma ya suma. Tana ta tsokanar shi tana dariya, shi ko ya ce, "Ok, haka ne ma ko? To ba komai, zan rama ai nima." Anisa ta ce, "Sai dai ka rame." Ta kuma cewa, "Au, ba na so fa ka rame, na fi so ka yi ƙiba." Murmushi ya yi. Sun yi hira sosai da Hajiya Atika ta shigo ta ce maza ta katse wayar yanzun nan, tunda duk sun zama marasa kunya daga ita har shi. Kunya ce ta kama ta, ta ce, "Habibi, sai an jima, Umma na ta ce in katse wayar, tana da magana da ni, ka san tsakanin uwa da ɗiyarta." Fisge wayar Hajiya Atika ta yi, ta ƙara a kunnenta tana murmushi ta ce, "To mara kunya, wato Umar kai ala dole ka san soyayya ko? To kar ka damu, gobe war haka ta zama mallakinka, mara kunya kawai." Abu Sa'id ya maraidaice mata ya ce, "Haba mana babbar yaya, ya kike so in yi da rayuwata ne eh? Sanin kanki ne fa Hanisa ita ce ruhina, kuma na daɗe ina cikin wani hali a." Hajiya Atika ta ƙi bari ya ƙarasa don ta san ƙaninta lafiyayye ne kuma jarumi ne, yana da yawan buƙata, duk da dai bai taɓa sanar da ita ba sai yau, amma ita ta sani saboda yana fama da ciwo. Ta ce, "Umar, wallahi ba ka da kunya. Wani Atikan yaushe, wai ni Atika yaushe Umar ya zama haka ne? Ba ni da labari." Abu Sa'id ya ci gaba da faɗin, "Ana gama ɗaura aurenmu zan zo in ɗauki matata don ina buƙatar kasancewa tare da ita." "Allah ya shirye ka Umar," cewar Hajiya Atika tare da katse wayar. Juyowa ta yi don yi ma Anisa magana, sai dai bata ganta ba a ɗakin ba. Murmushi ta yi ta ce, "Su Hanisa sarkin kunya, Allah dai ya baki haƙuri da juriyar buƙata irin ta Umar." Fitowa ta yi abinta. Abu Sa'id bai ƙara tambayar Ashraf ba, haka shi ma Ashraf bai ci gaba da bashi labari ba. Hirarsu suka yi ta yi sosai. Ashraf ya ɗan.
Saki jiki da Abu Sa'id. Ƙarfe 3:30 na rana aka fara shirye-shiryen walima. Har zuwa wannan lokacin Hanisa bata sake jin muryar Habu Sa'id ba, hakan na damunta, sai dai bata da mafita sai haƙuri. Inna ce ta shigo tana guɗa tana waƙar "Aiye mama, aiye mama, mama ye iye, aiye mama ta tafi kenan, mama ye iye, ni ko sai kwasan nishaɗi nake yi." Ta kuma ƙara rera waƙar "Amarya ce, amarya ce, amarya ce, ki yi wa mijinki biyayya, ki ba shi haƙuri, ki ba shi kanki idan ya buƙace ki, ki waƙe." Hanisa ta miƙe ta fisgi wayar hannunta, ta yi wani ɗaki ta kulle tana murmushi. Lambar Habu Sa'id ta kira, kamar yana jin ta. Bugu ɗaya ya ɗauka, jin muryarta ne ya sa shi gigicewa, sai kuma gashi yana mararin begen matarsa, yana matuƙar son ta. Hanisa ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta tsabar kunya, shi ko a jikinsa sai ma ƙara harbawa da bindigar shi take yi kamar zai Abu Sa'id ya ce, "Gimbiyata, don Allah idan an ɗaura aurenmu an shafa fatiha, ki fito ki zo ɓangarena don ki fara saukar haƙƙin da ya rataya a wuyanki." Gabanta ya bada dum, katse wayar ta yi da wuri ta faɗa duniyar tunani. Ita fa tana son Habu Sa'id, sai dai ba ta jin shi kamar yadda take jin Ashraf ɗin a mafarkinta kuma. Wayar hannunta ne ta hau ruri, wanda shi ne sanadiyyar dawowa cikin hayyacinta. "Ya salam," ta furta, ganin lambar Abu Sa'id ne. Ta ɗaga kafin ta ce uffam. Abu Sa'id ya ce, "Gimbiyata, uwar 'ya'yana, farin cikina, ina ƙaunar ki fiye da yadda kike tunani, kuma wani son sai bayan an shafa fatiha." Hanisa ta ce, "Habibina, kana firgita ni wa'innan kalaman naka fa, don Allah ka daina tsorata ni." Murmushi yayi ya ce, "Matsoraciya kawai." "Eh ɗin na ji," ta faɗa a shagwaɓe. Sannan ya ce, "Ki fito mana mu ga juna ko dai na ɗan sakan ɗaya ne." Hanisa ta ce, "Ni? Ka rufa min asiri, ba zan iya ba ni kam." Ƙofar ɗaki aka fara bubbugawa, jin muryar Inna ce tana faɗin, "Jama'a, ku zo ku ga amaren zamani." Dariya Habu Sa'id ya hau, banda Hanisa da ta bi ta tsure, jin dariyar da yake mata ne yasa ta fashe da kuka tana faɗin, "Oh, dariya ma kake min ko? Sai an jima, ni na ma fasa auren." Abu Sa'id ya yi saurin cewa, "Ki yi haƙuri, ki gafarce ni don girman Allah, kar ki damu, zan siya miki chocolate." Hanisa bata san sanda dariya ya kubce mata ba, jin tana dariya ne ya sa shi faɗin, "Wow, ke ma kenan kina buƙata ta ko?" "Ban sani ba," ta ba shi amsa, sannan ta katse wayar tana murmushi. Shi ma murmushi ɗin yake yi yana shafa ƙeyar shi. "Ki yi haƙuri, sai gobe in Allah ya kai mu za ka huta." Ban ƙarasa ba na fito a guje na bar mishi ɗakin don kar ya lalata ni. An yi walima lafiya, an ƙare lafiya. Duk yanda amaren nan suka so ganin juna, hakan ba a samu ba sanadiyyar jama'a da suka kasa suka jama'a suka tsare ko'ina. Yau ta kama Juma'a, ango ya sha ɗinki lafiyayye, ta yi mishi kyau. Hakan shi ma Ashraf idan ka gan shi za ka rantse shi ne angon, don shi ma ba a bar shi a baya ba. Amarya ita ma ba magana gun kyau, don ta kece raini. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Hanisa Ismail da Umar Ismail. Hanisa sai kuka take yi tana kwance a ƙafar Hajiya Atika. Alhaji Ismail ne ya yi gyaran murya ya ce, "Hanisa, ya isa haka, ki daina kukan nan haka. Alhamdulillah, mun gode Allah da ba a ɗaura auren nan ba. Allah cikin ikonsa ya bayyanar da gaskiya lamarin da gaggawa. Umar, ina mai baka haƙuri da yi maka nasiha ka zama mai dangana, ka karɓi jarabtar Ubangiji hannu bibbiyu, kuma ka zama mai godiya ga Allah a duk yanayin da ka tsinci kanka. Ka yi haƙuri, ka bar wannan hawayen. Kai kuma Ashraf, ga matarka nan, sai ka gode wa Allah da ya bayyana maka da ita ba tare da ka sha wahala ba, kuma ya sa ta faɗa hannu mai kyau ba mugun hannu ba. Wayar Ashraf ne ta hau ruri, ya ɗauka da wuri yana washe haƙora. "Kai aboki, ya ne?" cewar Abdul. Ashraf ya share hawayen farin ciki, ya ma kasa furta komai ne.
Bare ma ya bashi amsa. Ganin haka ya sa Alhaji Ismail ya miƙe ya je ya karɓi wayar a hannun shi ya yi sallama. Abdul ya amsa. Alhaji ya ce, "Ko zan iya sanin sunanka?" Nan Abdul ya gaya masa, sannan cikin tashin hankali ya ce, "Ina Ashraf ɗin? Ko yana lafiya?" Alhaji ya ce, "Lafiya lau yake ɗan nan." Jin irin wannan tambayar ne ya sa Abdul ya fara kyarma. Rannan ya fara tunanin ko lafiya, domin shi a tunaninsa shi kenan Ashraf ya bai ƙarasa ba Alhaji ya ce, "Ka yi haƙuri Ashraf ba." Ai Abdul salati ya bai tsaya ya ji ƙarshen kalaman Alhaji ba zai yi ba. Wayar ta faɗi hannunsa, sai dai bata fashe ba. Alhaji ya katse kiran, sannan ya kalli Ashraf da sai hawaye yake ta ambaliya a idanunsa sai ka ce mace, ya ce, "Wai Ashraf, meye haka? Sai ka ce ba namiji ba? Haba don Allah, wai me ke damun ka ne? Kun tasa mu a gaba sai faman kuka kuke mana kamar waɗanda aka yi ma saƙon mutuwa. Kun gani wallahi idan ba za ku bar kukan nan ba Hanisa za ta." Ai ba shiri suka share hawayensu har da murmushin dole. Haɗa baki suka yi suka ce, "Haba Alhaji, ai mun yi shiru." Hanisa ita ma shiru ta yi. Alhaji ya ci gaba da faɗin, "Ku yi haƙuri dukkanku, haka Allah ya so." Nan ya ce Ashraf ya gaya musu abin da ya faru. Bai ɓata lokaci ba ya ba su labarin komai har da yadda Hajiya Rahama ta yi da Abu. Hanisa ta fashe da kuka mai tsumar da zuciya ta ce, "Yanzu Hajiya Rahama ce ta yi min haka? To me na yi mata? Wani laifin Umma ta yi mata da ta so salwantar da rayuwarta? Haba Hajja, me na miki?" Wani sabon kuka ta sa wanda ya sosa zuciyar kowa. Hakan Ashraf kam ba ko kunya, ya je kusa da matarsa ya rungume ta yana bubbuga bayanta yana ba ta haƙuri. Kunya ce ta kama.